Amma daga Kano zuwa ga Plateau, sannan jihar Kogi dai. Sannan a hankali damuwa tana daɗa girma a tarayyar Najeriya bisa rawar alƙali da ma hukumar zaɓe ko bayan jami'an tsaron da ke da hakkin kare zaɓen. Ra'ayi dai yana ta karkata bisa cewar zaɓukan ƙasar a nan gaba a ɓangare na masu adawa da ke faɗin ba daidai. Ɗan takara na gwamnan Kogi a cikin jam'iyyar PDP, Dino Melaye, ya ce lokaci ya yi a ɓangare na masu adawar tarayyar Najeriya na mantawa da batu na zaɓukan cikin tsarin da ke gudana yanzu. Ra'ayin kuma da daga dukkanin alamu ke samun farin jini a tsakanin masu adawar da ke nuna alamun dawa daga rakiyar tsarin zaɓe na ƙasar. Sanata Umar Tsalle yana zaman tsohon sakataren jam'iyyar PDP ta ƙasa, jam'iyyar kuma da ke jagoranta adawa cikin ƙasar a halin yanzu.
Babu mummunan abu irin a ce mutane sun je sun sha rana, wasu sun sha ruwa, wasu sun sha iska. Ba abun da mutane ba su bi layi su jefa ƙuri'a. Amma lokaci ya yi INEC ta yanke hukunci ga wanda ta ɗauka cewa shi zaɓe ko da ba shi ya ci ba. In kai magana sai a ce ka je kotu. In ka je kotu dama an shirya. Abun da aka ce hukumar zaɓe ta yi shi za ta yi, sa'an nan kuma an je kotu abun da ta yanke hukunci shine abun za a tabbatar. Don haka ni a wurina ban ga amfanin yin zaɓe ba. Duniya ta sani cewa yin zaɓe a Najeriya ba shi da amfani ba ya koma. In ka yi magana ka mutu, in ma baka yi magana ba za ka mutu.
Kisa na mummuke cikin batun na siyasa ko kuma gaza ta takara mai zafi. Ita kanta hukumar zaɓe ne tana ta korafin ta yi baƙi cikin batun na zaɓuka a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Wata sanarwa ta hukumar zaɓen INEC dai ta nemi ƙaddamar da bincike bisa wani sabon hari bisa kwamishinan zaɓen Kogin da safe yau ɗin nan. Da ƙyar da gumin goshi ne dai kwamishinan ya tsira da ransa bayan harin da ke ƙara fitowa fili da irin girman rikicin da ke cikin fage na siyasar tarayyar Najeriya a halin yanzu. Shehu Gaban dai yana zaman shugaban jam'iyyar SDP ta ƙasa, jam'iyyar kuma da ke ta kan gaba a dawar Kogin.
Yan bindiga sun je suna so su kashe REC na Kogi har ƙarfe 3 na asuba kafin aka samu jami'an tsaro suka zo suka kare shi, amma an yi ƙone ƙone, an yi barna a gidansa. Sannan a ce state ba su sani ba. Sannan kana da commissioner of police a Kogi State, kana da director SSS a Kogi State, kana da other security agencies a state.
Ko ta ina ake shirin abi da nufin ceton tsarin da ke nuna alamun gajiyawa? Kwale cewa zaɓen da yana iya kaiwa zuwa ɗan bar jam'iyya guda ɗaya a tarayyar Najeriya da ke da tsohon al'adar gwagwarmaya ta adawa. Kuma a faɗar Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke shirin cikin batun na siyasa, haɗa ƙarfi wuri guda ɓangare na adawar na zaman hanyar tunkarar rudin da ke cikin tsarin yanzu maimakon ƙaurar da ke zama mai hatsari.
Ba ƙauracewa zaɓen za su yi ba, su ma haɗa ƙarfi da ƙarfe za su yi wata babbar jam'iyya. Misali, mun ga cewa lokacin da PDP take kan ganiyar ta, sai da ta shekaru 16 a kan mulki, duk wasu jam'iyyu su ma suka yi ta kukan cewa ƙarfa-ƙarfa ake, ana ƙwace zaɓe, ana wane ne. Amma da jam'iyyun suka haɗu suka yi APC, kaga ta iya ƙwatar mulki a hannun ita jam'iyyar PDP.
Abin jira a gani dai na zama mataki na gaba a ɓangare na masu ruwa da tsaki da kare tsarin zaɓen a cikin neman ceto demokradiyyar ƙasar mai launi. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.